Na Alƙazi Abubakar Al'asimi Al'andalusi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 84, kuma za mu tashi faslun fil ikhtirasi, fasalin da ke bayanin dashe, fasalin da ke bayanin musharaka wajen yin dashe. Wato shine mutum yana da gona, sai ka zo ka masa dashe, idan dashen ya kama sai ku riba gwargwadon yadda kuka yi wato ainihin ittifaki, wadda ku riba daidai wa daida, ko kuma wannan yana da kashi ɗaya, wannan yana da kashi biyu. Sannan dashen ko dai sai ya fara ‘ya'ya a riba, ko kuma tun ma kan ya fara, in ya kai izuwa ga haddi kaza ko iyaka kaza, ko kuma ku bar bishiyoyin su yi ta yin ‘ya'ya kuna riba ‘ya'yan a tsakaninku. Wannan fasalin zai mana bayanin wannan hukunci. Mala ya ce al-ikhtirasu ja'izun liman fa'al mimman lahu al-buqatu aw lahu al-amal, wal haddu fi khidmatihi an yud'ima wa yaqa'u al-qasmu bi juz'in ulima, wa laysa lil amili mimma amila shay'un ila ma ja'alahu ajala. Wa shartu buqya ghairi mawdi'i ash-shadar li rabb al-ardi sa'ighun idza sadar, wa shartu ma yathqulu kal jidari mumtani'un wal aqsu amru jari, wa jaza an yuda bi kulli shajara tathbutu minhu hissatan muqaddara. Al-ikhtirasu yin dashe, wato yin tarayya wajen dashe. Inda mutum ɗaya ne mai dashen sai a ce algharsu, wato in kawo gona kai kuma ka mana dashe, gonan ta zama tamu mu biyu. Ja'izun halal ne liman fa'al, ga wanda ya aikata haka. Ka samo wani kana da gona ya yi aiki, ko shi yake da gona kai kuma ka muku dashe, gonan ta zama taku ku biyu, gwargwadon yadda kuka yi ittifaqi, ko wannan yana da rabi, wannan rabi, ko wannan kashi ɗaya, wannan kashi biyu. Halal ne mimman lahul buqatu, daga wanda yake da bigiren, yake da gonan kenan, ko kuma yake da aiki. Wato ya halatta ga mai gonan, ya halatta ga mai yin dashe. Ga gona ga mai yin dashe, idan dashen ya kama ya kai wani matsayi sai mu riba, ko mu ci gaba da raya shi, mu dinga riba 'ya'yan itatuwa ne. Halal ne, babu dalilin da ya hana, musharaka ce. Wato kaman haɗa hannaye ne wajen sana'a ko kuma kasuwanci, ya halatta. Sai ce wal haddu fi khidmatihi an yud'ima wa yaqa'u al qasmu bi juz'in ulima. Wal haddu iyakan cewa fi khidmatihi wajen hidiman dashen, wato wanda zai yi dashen yayi ta bashi ruwa har ya girma, to iyakancewa a iyakance shi ko iyakancewansa an yud'ima, ya zama zai ba da abinci, ma'ana zai ba da 'ya'yan itatuwa. Idan a haka suka yi ittifaki, wato ya zama na za ka yi ta ba da dashen har ya kama, har ya fara 'ya'yan itace. Don ya fara ba da 'ya'ya sai mu riba kashi biyu ko kashi uku, wannan kashi ɗaya, wannan kashi biyu. Wa yaqa'ul qasmu bi juz'in ulima, shi rabon yana afkuwa ne bi juz'in, da wani ɓangare ulima da aka sani. Wadai kana da rabi, ina da rabi, ko kana da kashi ɗaya, ina da kashi biyu, ko kana da kashi uku, ina da kashi ɗaya. Idan aikin ne fi wahala shine mai rabo da yawa, in kuma gonar ita ta fi wahalan samu, to mai gonar shi zai fi rabo da yawa. Ya halatta, amma a iyakance menene za a bar kowa, menene rabonsa kafin a fara aiki, a ƙulla a haka. Sai ce walaysa lil amili mimma amila shay'un ila ma ja'alahu ajala. Walaysa lil amili shay'un, mai aiki bayi da komai mimma amila, daga abin da ya aikata a gonan, ba za a ce a bashi wani ɓangare na gonan ba, ila ma ja'alahu ajala, har zuwa ga abin da suka sanya shi ajali, ma'ana sai ajalin yayi kenan. Ko dai sai ya fara ba da ‘ya'ya, in aka ittifaki sai a riba, Ko kuma sai ya kai tsawon kaza sai a riba. Saboda haka gwargwadon yadda aka sa ajali sai an kai wurin sannan za a bashi, amma ba zai fara aiki kawai ce kai ni ya ishe ni aka mu riba, a ba a haka. Saboda suna cikin al'uqudul lazima, na riga an kulla sai an kai inda ake buƙata kafin sannan a riba. To wannan baituka guda uku suna nuna mana cewa yin dashe ko yin tarayya wajen dashen gona, ni ina da gona kai ka mana dashe mu riba, halal ne. Sannan na biyu, za mu ittifaƙi akan za mu riba zuwa lokaci kaza, ko lokacin da ya fara ‘ya'ya ko kuma kafin ya fara ‘ya'ya. Sannan muna da daman mu riba, muna da daman mu bashi ya ci gaba da ‘ya'yan a bisa duka gonan namu ne, sai mu dinga riba ‘ya'yan itatuwa. Sannan kowa kuma in aka riba ɗin, kowa zai yi aiki gwargwadon rabonsa. Idan ma aka ci gaba da cewa duka gonar namu ne, kowa zai aiki gwargwadon rabonsa, domin shi harkan dashen yana karewa daga lokacin da ya fara ba da ‘ya'yan itatuwa. Mangoro ne, ko dibino ne, ko goba ne, ko ayaba ne, yanzu sai a riba. Kaga in an riba kai naka zaka ci gaba da gyarawa, shi ma ya ci gaba da gyara nasa, da mai gona da mai aiki. Ko kuma a bar shi duka ya zama namu, in an cire ‘ya'yan itatuwan ina da rabi kana da rabi, to kaga kowa zai aiki rabi da rabi ke. Ko kuma ina da kashi ɗaya ne kai kana da kashi biyu, ni zan yi aiki kashi ɗaya kai kai aiki kashi biyu, saboda dama ‘ya'yan itatuwan ma kana da kashi biyu ne ina da kashi ɗaya. Kowa gurgudun abun da zai samu, gurgudun wahalan da zai yi idan an kai gejin da aka sa masa ajali. Mun fahimta? Kenan baya halatta a yi shi ba tare da ajali ba, dole sai ya zama akwai ajali. Inda za a bar shi a buɗe a ce ka yi dashen nan nawa zan biya ka, to ai ba mu san yadda kake son ya zama ba. Kila a yi shekara ko shekara biyu ko shekara uku, dole sai an sa masa ajali. To da wannan ne ya zama shi harkan dashen yana da sharuɗai guda uku. Sharaɗi na farko, a sa wa aikin haddi. Ni ina da gona kai za ka yi aiki, to zuwa yaushe ne za a yi aiki? Ko dai zuwa har itatuwan su fara ‘ya'ya, kaga shi ma haddi ne, da sun fara na gama aiki na sai mu riba. Ko kuma zuwa ajali kaza, a samu wata mudda ko da itacen bai fara ‘ya'ya ba zuwa wata 3 ko shekara ɗaya ina kula da dashen, to sai mu riba daga nan kowa sai ya ɗau nasa. Ko kuma mu yi ƙiyasi, idan itacen tsawonsa ya kai tsawon mutum ko ya kai mita kaza tsawon itacen, to sai mu riba, ka gama aikinka. Dole a samu wannan sharaɗi. Ko a ce taƙi kaza ko zira'i kaza. To ya ake so zan maka aiki a gonanka, zan maka dashe, za mu riba ƴaƴan, za mu riba itatuwan dibino ne ko mangoro ko ayaba ko goba ko lemu. To amma zuwa yaushe ne in ya kai za mu riba ɗin, dole a samu wannan ajali, don kar abun a buɗe, in an bar shi a buɗe babu wani abun nan, akwai garari a cikinsa. In ya fara ‘ya'ya ne, ko in ya girma kafin ya fara ‘ya'ya, in ya girma in ya kai tsawon zira'i nawa ko taƙi nawa ko mita nawa ko inci nawa kafin a fara ainihin, kafin a ce an gama sai a zo kuma a riba. Wannan sharaɗin dole a same shi. Sharaɗi na biyu, ya zamana sun shiga a bisa wani juzu'i sananne. Wato shine baiti na biyu yake gaya mana. Ya zama da muka ƙulla ɗin ni na san me za ka bani idan dashen ya kama. Kashi ɗaya ne cikin biyu ko kashi biyu cikin uku. Ya zama kuma juzu'an ne musha'an, juzu'i ne wanda yake watse a gonan. Kashi ɗaya cikin uku, kashi biyu cikin uku, kashi ɗaya cikin biyu, amma na duka gonan. Bara mu ce kai kana da wannan ɓangaren ni ina da wannan ɓangaren ba, ai ƙila wannan ɓangaren yayi wannan ɓangaren bai yi ba. Ko kana da buhu kaza, wannan bai zama ikhtirasi ba. Ko kana da kwando kaza, ba a haka, akwai garari a ciki. Saboda haka sai dai a ce in mun gama, idan mun yi, in an gama Dasa ‘'ya'yan itatuwan suka kama suka fara ba da ‘ya'ya, to kana da rabi, ni ina da rabi, ko kashi ɗaya, ni ina da kashi biyu. Ko in ‘ya'yan itatuwan za a ci gaba da abun nan, to sai ma sai a kasa su kashi biyu ko kashi uku ko makamancin wannan. Wato kamar dai mudaraba ne. Yanzu da aka ba mutum kuɗi ya yi maka kasuwanci miliyan 1, to ba za ka ce duk wata ya baka 10,000 ba, riba ne. Ko duk shekara ya baka 100,000, wannan riba ne, wuta bulbul ne. Amma za a miliyan 1 ka mana kasuwanci, duk shekara za mu yi lissafi riban da aka samu, ina da kashi biyu, kana da kashi ɗaya. To kaga ba a san riban nawa ne, ko ƴar kaɗan ne haka za mu riba, in mai yawa ne ma haka za mu riba, wannan halal ne. To haka shi ma wannan dashin, kana da kashi ɗaya, ina da kashi biyu, ko kashi biyu, wannan kashi uku. Gwargwado yadda aka gani, in aikin ne fi wahala, rabonsa zai fi wahala. Idan gonan ne ta fi wahala, ta fi tsada fiye da aikin, to mai gona zai fi samun wato ainihin rabo da yawa, ko rabi da rabi, ko kashi ɗaya cikin uku, ko kashi biyu cikin uku. Sharaɗi na uku, ya zama abin da aka yi ittifaƙi a kansa ɗin ya shafi duka gonan, shine bayanin ɗazu. An yakuna musha'an, ya zama mai watsuwa ne. Kada a ce za a baka buhu kaza, a'a, za a baka kashi kaza. Kaga zai iya wa ya zama wasu ‘ya'yan masu kyau, wasu ba su yi kyau ba, ko wasu bishiyoyin ma ba su yi ‘ya'yan ba, ko wasu bishiyoyin ba su yi kyau ba, wasu sun yi kyau. To za a kasa ne kawai, kana da kashi kaza. Shikenan an yi haka, za ka samu mai kyau, za ka samu mara kyau. In an yi azara ka ta shafe ka, idan riba aka ci ma ta shafe ka. Wannan su ne sharuɗai guda uku. Akwai sharaɗi na huɗu, shine zama abun da da a dasa ɗin ya zama yana ɗaukar lokaci. Wato kamar dibino kenan. Kaga wasu ba da sun ce wanda ya dasa shi baya cin ƴaƴansa, amma yanzu an samu dibinai na zamani, irin su mangoro, irin su goba, su ayaba, za a daɗe kafin ya fara ba da ƴaƴa. To ya zama irin wannan itacen shi ake cewa da shi. Kaga ba shuka ba kenan ko? Ba irin masara, gero, abin nan gero, dawa ba, shi kuma za mu zo bayani a kansa, ana ce masa muzara'a, wannan yana da sharuɗansa. To idan ya zama na sharaɗi ɗaya daga cikin wannan sharuɗin guda huɗu babu, to za a ɓata wannan ƙulli na mugharasa ne, wato na ainihin yin dashi. Ko dai ya zama na ba iyakance aikin zuwa yaushe ba ne, garari ya shiga cikinsa, manzo Allah ya hana garar. Ko ya zama ba ku yi ittifaƙi akan wani abu wanda yake sananne ba, kai wanda za a baka mai aiki ko mai gona, ba ce rabi ko kashi ɗaya cikin uku ba. To kaga wannan ya ɓacecce ne, bai halatta ba. Ko kuma ya zama na ba musha'i ba ne, a ce kai daga nan zuwa nan, nan za a cire maka naka rabon, ni kuma ina nan ɓangaren, to wannan ma zalunci zai shiga cikinsa, baya halatta. Ƙila nan ɗin yayi kyau, nan bai yi kyau ba. To in sharaɗi ɗaya ba a samu ba, to bai halatta ba. In duka sharuɗin sun cika, to ya halatta wato a yi harkan dashe, kana da gona wani kuma ya zo ya dashe, sannan mu ci gaba da amfani da 'ya'yan itatuwan mu riba, amma mu riba. Sannan shi wanda yake da aiki, wanda yake aikin bai cancanci komai ba sai an kai ajalin da aka sanya. In an ce zuwa wata kaza za ka dasa, sai ya kai wata kaza za ka daina, to sai ya kai wannan lokacin za a raba. In ya gudu kafin lokacin bai da komai. Haka ne an ce sai ya kai tsawon kaza, ko sai ya fara ‘ya'yan itatuwa, ya fara ba da ‘ya'ya, to sai ya kai wannan lokacin za ka bari. In ka bari kafin lokacin baka da komai, ka sallame kanka kenan. Shi kuma ya ci gaba da aiki, abu ya zama nasa, itatuwan sun zama nasa. Na fata an fahimta. Sai ce wa sharɗu buqya ghairi mawdi'i shajar li rabbil ardi sa'ighun iza sadar. Wa sharɗu buqya, sharadin rage ghairi mawdi'i shajar, inda ba a dashe bishiyoyin ba, li rabbil ardi ga mai gonan, sa'ighun halal ne iza sadar, in ya gangaro, ma'ana idan an yi shi. Ka san su dashen bishiya ba kaman shukan gero ko dawa ko shinkafa ba ne, akwai gap. To inda in an dasa bishiya a nan aka dasa a can, to ɗan tsakanin nan ana iya shuka wani abu. Sai aka ce to wannan na mai gona ne, na mai gona ne. To in an bar shi na mai gona babu wani iskali a ciki. Shi ya ga dama zo ya dasa ɗan yakuwansa, Ko karkashinsa ko makamancin wannan, ko kuɓewa. Idan ya fa kuɓewa babu laifi, ya halatta, babu dalilin da ya haramta shi. To sai kuma ya ce wa sharɗu ma yasqulu li kal jidari mumtani'un wal aqsu amrun jari. Wa sharɗu ma yasqulu, sharadin abun da yake nauyaya, wato sharɗanta mai aiki wani abu mai nauyi mai wahala, ko mu ce mai tsada, kal jidari kamar yin garu, a ce an kewaye gonar da gini, a sharɗanta masa, mumtani'un abun hanawa ne, ma'ana haramun ne. A ce za ka yi dashen nan, ka dinga gyarawa kana ba da ruwa har zuwa lokaci kaza za mu riba, amma za ka kewaye gonan da katanga, to bai halatta ba. Me yasa? Saboda ai ita ko da an gama noman ko an gama wannan harkar dashen, katangan tana nan, za ka ci gaba da amfani da ita kai mai gona. To idan gonan ta halaka ba ta yi ‘ya'ya ba fa, babu riba, kai kuma yanzu ka ci riban katanga kenan, ya zama ya yi aikin banza, kai kuma an maka katanga a gonanka, to baya halatta, baya halatta. Sai ce wal aksu, akasin wannan, ya zama abu ne ba mai nauyi ba, amrun jari, al'amari ne da yake gudana. Kamar a ce za ka ɗan gyaggyara wuraren da ruwa yake taruwa, gindin kowane da shi za ka ɗan gyara shi, ka ɗan tattare ta yadda in an sa masa ruwa, ruwa zai zauna a gindin dashen. To kaga wannan kan dama aikin ka ne. Ko wani alama na gonan nan ne iyaka, amma ba gini ba. Wannan babu laifi idan an yi haka. Ko a ja wata ƙaya, a ce shanu suna bi, sun samu hanya suna bi ta nan, sai ka ɗebo wata ƙaya sai ka sa ta inda ba za su bi ba, don ba burtoli ba ne. Wannan babu laifi idan an yi haka, don abu ne wanda yake ɗan kaɗan, ya halatta in an sharɗanta shi. Sai ce wajaza an yuɗa bi kulli shajara tambutu minhu hissatan muqaddara. Wajaza ya halatta an yuɗa a bashi hissatan, wani rabo muƙaddara, abun ƙaddarawa, bi kulli shajara, ga kowace bishiya da ya dasa ta, tambutu minhu, da take kamawa daga aikinsa, take tsirowa kuma take yin kyau. Ya halatta a bashi wani ɓangare na lada, wato ko na kuɗi kenan. Ya halatta a ce ka zo ka yi dashe, kowace bishiya in ta kama zan baka 5,000. Kowace bishiyar dibino ko mangwaro in ta kama ta fara ‘ya'ya zan baka 5,000, sai ka tafi ka bar min ita. Ya halatta. To amma idan an yi wannan ya tashi daga igtiras ya koma me? Ya koma ju'uli. Mun yi shi a baya. Ya kaman ka ba mutum haƙa rijiya zuwa a iso ruwa, ko ka gano masa wani abu nasa da ya bata. Ka dasha bishiya in ta girma ta fara ba da ‘ya'ya zan baka kaza. To idan ta ƙi ta girma ko ta ƙi ba da ‘ya'ya, ka yi aikin banza, ko kuma ba za a baka ba. Kaga shine ju'uli kenan. Amma in ikhtirasi ne ka dasa mu riba, ai ko bai ‘ya'ya ba sai ce to ga iya naka nan tsawon da ya kai ake buƙata ya kai, ko ya ƙi ‘ya'ya sai kai ta fama. In ka ga dama ka sare itacen ka je ka abun nan da shi, ka je ka yi makamashi da shi a gidanka. To amma in aka ce za a baka kaza in bishiyan ta kama, to ya zama ju'uli kenan. In ta kama ta yi kyau ka ci kuɗi, in ba ta yi ba kuma baka ci ko kobo ba. In kuma ijara ne, ka zo ka dinga bayi, kullum zan baka kaza, ko zuwa wata ɗaya zan baka kaza, wannan ko ta yi kyau ko ta kama ko bata kama ba ka ci kuɗinka, domin kuɗin aiki ne ake biyan ka nan, ba sharɗanta maka sai ta yi ba. Yasa idan ka je kawai mutum barema a gonansa, duk kunya ₦500 500 ya biya ka, to ko gonan ba ta yi ba kai ka ci wannan kuɗin, ka ci wannan kuɗin, don ba ju'ili ba ne, ijara sunan wannan. Mun fahimci wannan. Fasali na gaba, faslun fil muzara'a, fasali wajen yin haɗin gwiwa na noma, kamfani kenan. Ka zo mu haɗu mu yi noma mu raba gona, ba ana yin haka ba? Ana yi. Shine a sharika fil harth kenan, ko sharikatul harth, yin tarayya wajen noma. Mu je mu ɗau hayan gona, mu zo mu sayo iri mu shuka, mu ci gaba da nomawa dukkaninmu. In an zo sayan taki, sai a yi abin nan ɗin kuɗin takin, a je a tambayi kuɗin taki sai a raba, kai ka rabi, ni in ka rabi.
Duk abin da za a yi, ai kai rabi ni rabi, ko aiki rabi ni rabi, ko ka kawo kuɗin aiki kai rabi ni rabi, wannan bai da wani iskali, ya halatta. To amma akwai wani kala kuma da za a yi, wanda shine muhallin shahid na wannan fasalin. Shine ni in kawo gona, kai za ka yi aiki, to amma ya zama nan mu za mu kawo iri mu biyu, za mu kawo iri mu biyu. In kwano 10 ne, ni kwano 5, kai kwano 5, sai a yi shukan. To ni na kawo gona ba sai na yi aiki ba, kai kuma ka ci gaba da yin aiki har a girbe, har a fidda amfanin gonan, sai mu riba. Ya halatta, ya halatta. Shine abin da malam zai gaya mana. Yace in amila al-amilu fil muzara'a wal ardu min sanin fala mumana'a in akhraja al-bazra ala nisbati ma qad ja'alahu juz'an bainahuma kan nisfi aw ka nisfihi aw sudus wal amalu al-yawma bihi fil Andalus. Yace in amila al-amilu, idan mai aiki ya aiki fil muzara'a, a cikin harkan haɗin gwiwa wajen yin noma, ko kuma ka ce haɗakan noma, sai mai aiki ya zama shi zai yi aiki, wal ardu min thani, ita kuma gonar daga wani mutum daban ba shi ba, daga na biyun kenan. Kenan wal ardu min indil akhar, gonan kuma daga wajen wani, shi bai da gona amma yana da aiki. To sai zama zai zo yayi aiki, wannan ya ba da gona, sai a zo a riba in an gama noman. Fala mumana'a, ba abin da zai hana wannan, ma'ana ya halatta kenan, amma da sharadi. Fala mumana'a, babu abin da ya haramta wannan aikin. In akhrajal bazara, da sharadin in suka fidda wato abin nan, iri, shine albazar. In akhraja, in dukan su biyun suka fidda albazara iri, ma'ana suka kawo iri, ala nisbati ma qad ja'alahu, a bisa gwargwadon abun da suka sanya shi juz'an wani yanki bainahuma da ke tsakaninsu. Idan an yi akan shi ya kawo gona, kai za ka yi aiki, amma za a riba daidai wa daida, to sai ya zama irin da za ku kawo shi ma daidai wa daida, ni kwano 10, kai kwano 10. In kuma a noman, in an yi noman, ni ina da kashi 2, ni mai gona, kai kana da kashi 1, to zan kawo iri kashi 2, kai kuma ka kawo kashi 1 a iri. Wa haka za, ko kashi 3 kake nake da shi, kai kashi 1, ni zan kawo iri kashi 3, kai ka kawo kashi 1. Idan gonan ta fi tsada akan aiki, in kuma aikin ya fi tsada akan gonan, to mai aiki shi ya fi rabo da yawa a noman, gwargwadon kuma yadda aka yi ittifaki. Shi yasa ya ce kan nisfi, kamar rabi, idan rabawa za a yi, kana da rabi, ina da rabi, au ka nisfihi, ko kuma rabin rabi, rubu'i kenan. Za mu kasa huɗu, kai kana da rabin rabi, ni kuma ina da rabi da ƙari, rabi da rabin rabi. Kaga ina da kashi 3, kai kana da kashi 1 kenan. Kana da rubu'i, ina da salasatu arba'in, wato kashi 3 cikin 4. Awi sudus, ko kuma a kasa 6 a ba da ɗaya ya ɗau kashi 1. Mai gona yana da kashi 5, mai aiki yana da kashi 1, ko mai aiki yana da kashi 5, mai gona yana da kashi 1, gwargwadon da suka yi ittifaƙi. To a haka za a kawo irin. Sai ce wal amalu yawma bihi, a yau haka muke aiki da shi. Bihi wannan hi ɗin nan abdamir ya udu ila sudus kenan. A abin nan al'amalu wal amalu yawma, aiki a yau bihi da kashi 1 cikin 6 ne ake bawa mai aiki. Mai gona yana da kashi nawa? Kashi 5. Fil Andalusi, a ƙasar Andalus, ita ce Spain, ƙasar Spain kenan, ko a Kurɗaba ko makamancin wannan, ko Grenada, akwai garuruwa a wannan ƙasan da yawa. To su yanda suke kenan. In a wata ƙasar kuma kila a kasa 2 a ba da kashi 1 ne, ko a kasa 3 ka ɗau kashi 1 ni in ɗau kashi 2, ko 4 ni in ɗau kashi 3 kai ka ɗau kashi 1. Wata ƙasan kuma mai gona ya ɗau kashi 5, mai aiki ya ɗau kashi 1, ko mai gona ya ɗau kashi 5, mai kashi 1, mai aiki ya ɗau kashi 5, gwargwado yadda aka yi ittifaki. Ya halatta. To abin da za mu kula a nan shine sharaɗin da aka sa in kharajal bazara, idan sun fidda iri, ma'ana kowanne daga cikinsu ya ba da iri gwargwadon abin da za a bashi idan an gama noma. Kashi 1 ne cikin 2, ko kashi 2 cikin 3, ko 4, kashi 1 cikin 4, ko makamancin wannan, gwargwadon abin da aka baka. In rabi da rabi ne, irin ma rabi da rabi.
In wani ya fi wani, to a irin ma ya fi shi, a irin ma ya fi shi. Mun fahimta? Amma idan ɗaya ya ƙaru a kan ɗaya, to za a duba a gani. Ma'ana rabi da rabi ne za mu riba, amma kuma kai a iri za ka kawo kashi ɗaya cikin uku, ni in kawo kashi ɗaya. To sai dai idan ƙasar ta fi tsada a kan noman, to mai noman sai ya kawo irin da ya fi yawa. In kuma noman ne ya fi yawa a kan abun nan ɗin, aikin ne ya fi tsada, to mai aiki shi zai fi kawo abun nan, shi zai fi abun nan, mai aikin shi ya fi tsada, mai gona shi zai fi kawo. Na fata mun fahimta. To amma idan aka ce ni in kawo gona, kai kuma ka kawo iri sannan ka yi noma, to bai halatta ba. Ya zama kirawul ardi bi juz'i ma yakhruju minha. Yana koma ka ba da hayan gona a baka wani abu na amfanin gona. Mun yi shi a can baya, haramun ne wannan. Shi yasa aka ce irin sai ya zama kowa ya kawo. Kaga kenan irin ba shine hayar gonan ba. Irin ba shine hayar gonan ba. So da haka iri an yi tarayya a ciki, aiki shine hayan gonan, aikin da kai. So da haka babu maganan hayan, kuma ya zo a hadisi ne ingantacce, hadisan suna da yawa, amma wanda ya fi fidda ma'anan hadisin ɗaya daga cikin ruwayan hadisan Imam Ahmad a Musnad: man kana lahu ardun falyazra'aha aw liyuzri'aha akahu wala yukariha binisf birub'in wala thuluthin aw bid'amin musamma. Duk wanda yake da gona ya je shuka ta. Shuka noma yana da muhimmanci, a kona abin nan, a koma gona, a koma noma, noma tushen arziki. Manzon sa yana kwadaitarwa a je a yi noma, don in ba a noma za a yi yunwa. In ko bai zai yi noman ba, ya ba wani ya noma kyauta. Ya ba wani ya noma kyauta. Duka wannan hadisan sun kawo iyanan. To sai hadisi ma Ahmad ya ce, abin wani hadisi sai ce wala yukriha, kar ya ba da hayanta. Da hadisai da yawa sun kawo kar ya ba da hayanta. Kenan kaman haramun ne ka ba da hayan gona a noma. To sai muka samu wata riwaya ta Imam Ahmad ta tabbo, wato a bibiya ko akwai wani ƙari da zai fassara ma'anan kar ka ba da hayan nan. Don wani ma sahabi da aka ga masa ya ce a kai manzala da ya ce ka noma ta ko ka yi wa wani alheri, ya kwaɗaitar ne a bisa ka ba wani kyauta ya noma, amma ba an hana haya ba ne. To sai riwayan Imam Ahmad a wata riwayan a cikin Musnad sai ta ce fala yukariha bi thuluthin wala rubu'in, kar ka ba da hayanta a bisa in an yi noman a baka kashi ɗaya cikin uku ko kashi ɗaya cikin huɗu, kar ka yi haka. Wala bi amin musamma, ko da wani abinci abun ambato, wani ayyanannen abinci. To kenan an hana ba da haya a biya ka da abun da za a noma a gonan. Ba wai ka ba da haya, ba a hana ba da haya a biya ka da kuɗi ba ko da wani abu daban ba, amma a biya ka da abinci shi aka hana. To shi yasa aka ce to ku kawo iri ku biyu, don in ɗaya ne ya kawo irin, kai kana da gona baka kawo iri ba, mai noma ya kawo gona, kaga ya biya ka haya ne kawai, wannan ba ku zama kun yi haɗin gwiwa na noma ba, kawai ya biya ka haya ne da abin da ya noma a gonan. Wannan kuma hadisi ya hana, manzon sama ya hana. Shi yasa ana aka ce in akhrajal bazra, in dukkaninsu guda biyu sun kawo iri. Kula da wannan. To kenan idan suka kawo iri ya halatta, in ba su kawo iri ba kuma bai halatta ba, bai halatta ba. Sai ce waltuzimat bil aqdi kal ijara wa qila bal bil adli lil imara. Waltuzimat an lizimtu, ta lizimta ko an lizimce ta, wato muzara'an kenan. In kun zo kun kulla haɗin gwiwa na noma, ya zama dole bil aqdi da kullawa, kal ijara kaman ijara. In an zo an ce to za mu noma, ni zan kawo kwano 5 iri, kai ka kawo kwano 5, ni ina da gona kai ka mana aiki, kace ka yadda, to ba dama ka ce ka fasa. Uqudun ne lazima bil aqdi, ana kullawa ya zama dole sai ka yi. Kal ijara kaman ijara ne, zai nuna maka ka zo ka tona min rijiya zan biya ka kaza, ko ka zo ka mini aiki. To mun gama kulli na tafi, ba za ka ce ka fasa ba. In ka fasa ka ci ka zalunce ni, domin in ka san ba za ka yi ba zan kawo wani ya mini wannan aikin a lokacin da nake son sa. Sai ka ce ai tunda baka fara ba shikenan kai za ka kama hanyar ka tafi, to ai ka cutar da ni, a yau nake son a min wannan aiki.
Sai kuma ka ce ai kai kana da yanci. To wani yanci kake da shi? Ba yancin da kake da shi. In ba za ka yi ba zan kawo wani yamin. Sai da na zo kawai ina son in zo in samu an yi aiki, sai na samu baka nan. Yawa ne muka yaka da kai? A ni kawai na fasa ne kawai. Don ka ja masa Allah ya isa ba kai laifi ba. Eh, ya cutar da kai. Haƙƙin ka ne, idan ka yafe masa. To ana kullawa ya halatta. Abin nan ya lizimta. Kal ijara, kaman ijara. Wa qila, wasu ka ce bal ba haka ba, bil bad'i lil imara. Idan an fara raya gonan ne, wato za ku yi haɗaka na noma kuka shirya, ba ku fara ba. To ɗayan zai iya cewa wane ni fa ba zan iya ba, na fasa na yi nazari. Ya halatta in dai ba a fara ba. To kenan ba ta zama kaman ijara isa ka aiki zaka mini ba kenan. Ya zama kaman ju'uli kenan. Ko kuma ba ju'uli, ju'uli shi ma zaka iya fasawa koyaushe ko bayan ka fara. Ya zama kaman ikhtiras. Ka fara aikin da shi. Sai ce to idan aka fara balbil badai da farawa ne lil imara ga raya gonan, sai an fara aikin gonan. Idan an fara aiki to nan ne zai zama na wato ya lizimta. In ba a fara ba za ka iya wato ainihin fasawa, za ka iya fasawa. Wannan aka ce shine mashahuri. Ma'anan bilbada'i ana nufin bilbazari, an riga an yi shuka, mun ce za mu yi haɗakan noma, na ka iri ka kawo, kuma har an tona ƙasa an shuka. Ah, to in ka ce ka fasa, na yi asarar me? Na yi asarar shuka na. Kaga a nan na cutu. Amma kafin a yi shuka zan iya neman wani, tunda lokacin shuka yana da ɗan tsawo, sai nemi wani sai mu yi aiki. Amma ka riga ka shuka, kaga in ka ce ka fasa ka min asaran iri na. Tunda ni kila ba zan iya noman ba ne, shi yasa nace ka zo mu noma. Don an shuka, to malamai duk sun ittifaki ba za ka ce na fasa ba, dole ka ƙare sai ba ka ba ko duk asaran da aka yi sai ka biya. Kuma ka cutar da wanda kuka yi wannan haɗin gwiwa da shi. Sai ce waddarsu wan nuqlatu mahma ishtarada ma amalin kana ala ma sharada. Waddarsu shaci amfanin gona, kamar a ce sussuke shi ko in masara ne barzanta, a fitar da 'ya'yan daban, totuwan daban. Wan nuqlatu da ƙaurar da amfanin gonan izuwa ga wani wuri, kamar yanzu in ka girbe tattarawa a zo a ta ko an ɓare a tara shi a wuri guda inda za a cace shi, za a dinga sussukewa kamar wake ne ko wani abu. To wannan mahamashtarada, duk lokacin da aka sharɗanta shi ma amalin tare da aikin mai aiki a gonan, kana alama sharaɗa, ya kasance a bisa yadda aka sharɗanta shi. Wato asali shi muzara'a idan amfanin gonan ya nuna, shikenan mun gama, ni ga nawa in zo in ɗauke amfanin gona na, kai ma ka zo ka ɗauke naka. Ni ina da gona da iri, kai kuma kana da aiki da iri. To gashi nan fa masara ta bushe, gero ya bushe, wake ya bushe, shikenan. To sai mu riba, za mu riba. Ka san za a iya riba shi da totuwansa ko da abun nan, ba sai an shace shi ba. Saboda haka ko da ke dole sai an girbe, sai a zo a tara shi a wuri guda, sai a riba, kai kana da rabi, ni ina da rabi. Ba sai an shace shi ba, ba sai an ɗauke shi daga wurin an kai shi inda za a gyara shi ba. To amma sai suka yi sharaɗi, to ni fa ko amfanin gonan nan an gama an tsince shi an tare shi, ba za mu riba ba sai ka sussuke masaran nan, sai ka sussuke waken nan, sai an gyara shi, ka kai shi ka tara shi wuri guda inda za a sussuke shi, sannan sai mu riba shi. An ɗure a buhuna kenan, a riba buhu buhu ko kwano kwano. In yayi wannan sharaɗin da mai aiki dole sai ya cika ta har zuwa wannan. In ba su yi ba kuma sai ya zama iya lokacin da aka ɓare ne kawai a riba kawai, ba sai an sussuke ba. Sai dai idan al'adan garin ta gudana cewa duk wanda ka yi haɗaka da shi irin wannan na noma, ka kawo iri da gona shi na aiki, to sai an kai ga har an sussuke, an shace, an cire totuwa ko an cire ainihin abun nan ƙaiƙayi, abun da an ware tsaban zallanta, sannan a haka ne ake ribawa. In al'adan garin haka ake, ko bai sharɗanta ba, ya zama sharaɗi, dole ka sai ka yi haka. Saboda al'urfu ma'mulun bihi idza warad hukum min ash-shar'i sharif lam yuhad, ko kuma al'adatu muhakkamatu, ko al-ma'rufu urfan kal mashru'i shar. Ko da haka duk abin da yake al'ada haka ne, in an baka aiki haka za ka yi shi, to kamar ma an sharɗanta maka ne.
Kamar an sharɗanta maka ne, dole sai ka yi wannan. To saboda haka in sharaɗi ne, to fa sai an cika wannan wato ainihin sharaɗi. In al'ada ne sai an cika wannan al'adan, ko da ba a sharɗanta ma. Amma in al'ada ba a haka, kuma ba a sharɗanta maka ba, to ba sai an yi hakan ba. Kowa ya zo ya gyara nasa a ƙarshe, ya zo ya sussuke ya ɗura abu nansa. Mu dai mun raba shi tun kafin a sussuke shi. Sai ya ce abin nan shine waddar su ko? Wa sharɗu an yakhruja an ma'muri mithl alladhi alfa min al-mahzuri wa laysa lishirkati ma'ahu min baqa wa bai'uhu minhu yasuqu mutlaqa wa haythu la bai'a wa amilun zara fa qurmuhu al-qimata fihi mamtana. Wa sharɗu sharɗanta an yakhruja ya fita an ma'amurin daga gonan da yake rayawan shi mai aikin, mislal ladhi alfa, ta zama kamar yanda mislal ladhi, kamar yanda alfa ya same ta minal mahzur, yana daga abun haramtawa. Wato gona ce an huɗa ta, ma'amurin ma'ana maƙalubin ake nufi a nan. Gona ne aka huɗa ta, sai aka zo aka ce to mu yi sharika a cikinta, mu yi haɗin gwiwar noma. Amma idan muka noma zan kawo iri ga gona, sai ka noma, in an gama za ka sake mayar min da huɗa na yadda yake a da. Ka san an noma gona kuma an wargaza huɗa kenan. To a sharɗanta wannan suka ce baya halatta, baya halatta. Ba za ka ce mayar maka ita a yanda take ba. Saboda haka kenan ba a haɗawa da wannan, sai dai shi wannan ɗin shi ma a yi tarayya a cikinsa. A ce huɗan nawa aka kashe 10,000, to zan ba da 5,000, kai ka ba da 5,000. Ba za a ce a sake dawo da ita a yanda abin da a yanda take ba. Zai iya wa wahalan da za a sha na dawo da ita ya fi na farkon. Ya danganta da me aka noma a gonan wajen wahalan huɗa da sauransu. To idan ya zamana haka ne, to baya ba abin nan baya halatta. Sai ce walaysa li sharkati ma'ahu min baqa. Idan an sharɗanta wannan, to walaysa min baqa, babu abun da ya rage li sharikati ga tarayya na noman ma'ahu tare da shi, sai a bata shi. Har da wannan sharaɗin ko ba a fara aiki ba, to an bata wannan. Ba za ka sharɗanta masa sai ya zo ya sake mayar maka da hudanka ba. Ba za a ce don wannan ihu bayan hari ne, bayan an gama aiki ne kuma za a sake wani aikin daban. Wa bai'uhu minhu, ya sayar masa da wannan hudan ya sugu ya halatta mutlaqa, saki babu kaidi. Sai a ce to aiwa hudan kuɗi, kai rabi ne rabi, sai mu raba, ya halatta mutlaqan saki babu kaidi. Ma'ana in biya ka yanzu, mai aikin ya biya yanzu, ko kuma sai an jima zai biya, ya halatta. Amma in ba haka ba sai a ɓata kawai. Wa haisu la bai'a, yayin da ba a sayar ba, wato wancan sayarwan fa in an fara aiki kenan ko? In an fara aiki ne, wancan kafin a fara aiki sai a ɓata. In kuma ya riga ya fara aiki daga baya aka ankara fa ya ce ya sharɗanta sai an dawo masa da huɗansa, sai a ce a'a, sai dai ku yi cinikin huɗan, shi ya biya rabi, kai ka biya rabi. Wannan ya halatta ko a biya kuɗi yanzu ko ba a biya ba. Wa haisu la bai'a, yayin da aka ce ba za a sayar ba, wa amilun zara, shi kuma mai aiki ya riga ya yi shuka, kuma an riga an sharaɗi zai sake mai da huɗan nan yadda take, kuma ya ce ba za a yi cinikin huɗan ya biya rabi ba. To fa ghurmuhul qimata, biyan sa kiman huɗan fihi a cikin sa mamtana bai hannu ba. Sai a ce a kai nawa ne kiman huɗanka kawai, sai a yi kiman. Ka sa akwai bambanci da sayarwa da kima. Sayarwa yadda kaga dama za ka sayar, kima kuma yadda kasuwa take haka za a sayar ma da kayan. To sai alƙali sai hukuncin za a yi kiman abun kawai, a biya kiman kawai, amma ba za a ce a sake dawo da huɗan ba. Ma'anan wayannan baituttukan, idan shi mai gona ya sharɗantawa mai aiki cewa gona ta a huɗe ka same ta, idan mun gama wannan noman muka riba za ka sake mai da ita akan huɗanta, aka ce bai halatta ba, haramun ne. Wannan ihu bayan hari ne. Sai dai a batta a haka, ko kafin a shiga a yi ƙiman wannan ainihin huɗan, ya zama kun yi tarayya a huɗan don an fara aiki kenan, amma ba daga ba a dawo maka da ita ba.
To idan kuma har aka yi haka, to sai dai a bata. Shine ma'anan wannan shirkan bata da wanzuwa. Walaysa li shirkati ma'ahu baqa min baqa, bi zai wanzu ba, ma'ana za a bata kenan, za a bata ta. Amma idan bayan an fara aiki ne sai aka ce aka gano an yi wannan sharaɗin, to sai dai a sayar masa da rabin wannan huɗan, ko ya biya kuɗi yanzu ko kuma an ko kuma a sayar masa da huɗan. Za a iya sayar masa gaba ɗaya, yana don yana cikin aikinsa, sai a ce to ai dama a al'adan garin sai an yi huɗa ake me ake aiki, to sai ya zama dama aikinsa ne shi mai aikin, sai ya ba da ƙiman wannan huɗan. In kuma al'adan garin ba sai an yi huɗa ba, ana shuka haka ne, to kaga yanzu huɗan ya zama nasu su biyu, sai su riba. In 10,000 ne, ni in ba da 5,000, kai ka ba da 5,000. In kuma dama dole dama mai aikin sai ya yi huɗa, to sai a ce to nawa ne kiman huɗa, nawa ne za ka sai da wannan huɗan? Na sayar ma shi 10,000, sai mai aiki ya ba mai gona 10,000, don dama aikinsa ne. In kuma ya ce bai zai sayar ba, kuma riga an shuka, to kawai sai a sa shi dole a yi kiman wannan huɗan a wannan lokacin nawa ne, sai a mayar wa mai gona kiman huɗansa. In a al'adan garin dama ana yin me, ana yin huɗan, domin dama dole ne ya yi koda bai samu huɗa a gonan ba. Amma ya sake dawo da huɗan, to ai zai iya wa huɗan da aka yi nan a yanzu in za a dawo da ita, za a dawo da wanda ta fi ta kyau ne, ko wanda bata kai ta kyau ba, kaga akwai garari a ciki. To ba za a yadda da wannan ba, sai dai a saya ko a ba da kima, ko kuɗi a hannu, ko kuma ya zama na wani ainihin abin nan, ya zama na wani lokaci za a ba da kuɗi. Amma dai dole shi ainihin mai aiki zai biya kuɗin wannan huɗan, kuma sannan cinikin ya zama ingantacce, ko kuma wannan sharika ɗin ƙulla wannan haɗin gwiwa na noman ya zama ingantacce. Sai ce wa haqqu rabbil ardi fima qad amar baqin idza baqiri idza lam yanbutil ladhi bazar bi aksi ma kana lahu nabatu wa lam yakun ba'du lahu thabatu. Wa haqqu rabbil ardi, zahirinsa haƙƙin mai gona, fima qad amar, cikin abun da ya raya, baƙin mai manzuwa ne, idza lam yanbutil ladhi bazar, idan abun da ya shuka wato ainihin bai abun nan bai tsiro ba, idan abun da ya shuka wato bai tsiro ba. To amma a nan sawabu suka ce wa haqqu zakal amil, ba rabbul ardi ne, haqqul amil ake nufi, wato haƙƙin mai aiki fi ma qad amar, cikin abun da ya raya, don shine mai raya gona, shine mai raya gona. To wannan haƙƙin baƙin mai wanzuwa ne idza lam yanbutil ladhi bazar, idan abun da ya shuka din bai tsira ba, bai tsira ba, to haƙƙin abun nan haƙƙin mai wanzuwa ne. Ma'anansa babu wani abun da za a bashi, babu abun da za a bashi haƙƙinsa. Ma'ana ko da abun bai yi kyau ba, idan an zo ribawa, ai ko ciyawa ne kai ma kana da me, kana da wannan haƙƙin naka, kana da haƙƙin ta. To a nan da ya ce haƙƙin mai gona, suka ce sabbul qalam ne, yana son ya ce wa haqqu zakal amil ne, sai ya ce wa haqqu rabbil ardi. To amma haka ake barin sa. Ɗansa ne ya ce babanmu ya yi kuskure ne a nan, ba mai gona yake so ya ce ba, yana son ya ce mai noma, domin an ce kad amar ya raya gona, kaga duk wanda zai raya gona zai zama mai noma ne, zai zama mai noma ne. Saboda haka kenan idan ya zamana ya riga raya gona, ko da amfanin bai yi kyau ba, to yana da haƙƙi na me, na raya gonan da yayi. Kaga zai ɗauki abun da zai ɗauka. Misali yanzu kai noma da mutum, ka ba shi gona ka ce maka noma, sai ya zamana da ya zo ya noma sai abun bai yi kyau ba, sai a ce shi ba da wani haƙƙi, ko kararen ya ga dama sai a riba da shi, irin ma ɗan tsiron sai a riba da shi, zai masa amfani watakila. Sai ce bi aksi ma kana lahu nabatu walan yakun ba'du lahu thabatu. Bi aksi sabanin ma kana lahu nabatu, abun da yake da tsiro, abun da ya riga ya tsiro, walan yakun ba'du lahu thabatu, amma bai tabbata daga baya ba, bai tabbata daga baya ba. To wannan baiti shine baitin da ne magana akan sa dazu. Abun da wancan baiti yake nufi, wa haqqu ardi wa haqqu rabbil ardi fima qad amar baqin izalan yanbutil ladhi bazar, wato haƙƙin Wato wanda yake yin aiki shine fi ma qad amar, cikin abun da ya raya, baƙin yana wanzuwa idza lam yanbutil ladhi bazar, idan abun da ya shuka bai bayyana ba, idan abun da ya shuka bai tabbata ba, to haƙƙin abun da ya raya yana nan, ma'anansa yana nan, ba za a bashi komai ba. Domin bazar ana nufin kenan bai riga ya tsiro ba. Misali ya yi shuka ne, da ya zo ya yi shuka sai ya zama na amfanin gonan bai tsiro ba, ba yana cikin ƙasa ba, suka ce bai da komai. Shi ne ma'anan akwai haƙƙi ne nasa ko haƙƙi ne a kansa wanda ya riga ya yi kuma ba a ci riba ba. To sai suka ce bi aksi ma kana lahu nabatu, sabanin idan ya riga ya tsiro, walan yakun ba'du lahu sabatu, amma bai tabbata daga baya ba sai ya lalace, to a nan za a bashi abin da ya lalace. Kun fahimta? Abin da ya lalace za a bashi. Saboda haka kenan idan ya zamana bai tabbata ba, bai fito ba, to mai aiki bai da wani haƙƙi. Idan kuma ya riga ya fito, to shikenan abin da ya fito din za a bashi shi. Saboda haka wannan abin da aikin da ya yi wanda bai bayyana ba, don dama in an yi asara kun yi asara gaba ɗaya, in kuma an ci riba kun ci riba, kun ci riba gaba ɗaya. Saboda haka haƙƙin da ya fito ko kuma tsiron da ya fito amma bai yi kyau ba, to yana da haƙƙi a ciki, ma'ana za a riba a bashi kasonsa. Wanda kuma bai fito ba, to bai da wani kaso a ciki, saboda ba za a tsaga ƙasa a yi ta cire wani abin da ya ruɓe ko wani abu wanda za a bashi ba. Suka ce shine ma'anan wannan baiti. Amma malam kuskure yayi da ya nuna cewa shi mai gona yana da wani haƙƙi ko da ainihin tsiro bai tsiro ba, ko da tsiro bai tsiro ba. Sai ce wajaza fil badri ishtirakun wal baqar in kana min nahiyatin ma yu'tamar. Wajaza ya halatta fil bazari a wajen iri ishtirakun ayi tarayya wal baqar da kuma shanu. Shanu masu noma kenan ko? Ka san shanu su ne masu huɗa, ila su ne masu jawo ruwa ko makamancin wannan. To ya halatta ya zamana irin kuna tarayya a ciki, shanun ma kun yi tarayya a ciki, wanda za su muku ainihin wato huɗa. In kana min nahiyati, idan ya zama yana wani ɓangare ne daban, ma yu'tamar, abinda ake rayawa. Wato idan ya zamana ma yu'tamar, abinda ake rayawan min nahiyatin yana daga wani ɓangare ne, wato gona yana wani ɓangare, da shanu da iri kuma an yi tarayya a cikinsu, da mai gona da mai aiki, aiki kuma yana ɓangarensa, ya halatta. Wato a can a baya mun yi maganan iri ya zama sun yi tarayya, amma aiki na mutum ɗaya, gona na mutum ɗaya. To ya halatta a ɓangaren abubuwan da za a yi aiki da shi a gonan kamar shanu, shi ma ya zamana sun yi tarayya a cikinsa, sun yi tarayya a cikinsa. Saboda haka kenan kamar a ce garman ku ɗaya, irin ku ɗaya, amma ni ina da gona, kai kuma za ka ci gaba da aikin gona, babu wani matsala a ciki, ya halatta. Kenan ya halatta masu shuka guda biyu su yi tarayya a iri da kuma shanu masu noma, ko kuma fartanyun da ake noma da su, ko kuma abin nan rijiyan da ake ba da ruwa da ita dama tasu ne, ko makamancin wannan, ya halatta. In ya zamana mai ba da mai gona daban yake, amma sun yi tarayya ne a wannan, mai aiki kuma wato ainihin yana daban. Suka ce wannan yana tabbata a surori guda biyu. Sura na farko ya zamana mai aiki ɗaya, abin nan aiki yana ɓangaren mutum ɗaya, gona tana ɓangaren mutum ɗaya, amma sun yi tarayya a wajen iri da kuma wajen shanu da suke noma wannan gonan. Wannan ya halatta ba tare da wani shakka ba. Sura ta biyu, su yi tarayya a iri da gona da aiki, amma ƙasa kuma ɓangaren mutum ɗaya ne. Ni gona ta ne, amma za mu yi tarayya a wajen iri, mu kawo mu biyu. Shanun da za su yi noman duka namu ne, kuma sannan mu yi aiki tare. To wannan ne malamai suka ce idan gonan mai tsada ce, mai kima ce, to baya halatta. Amma in gona ce mai arha, dama jeji ne kawai aka je aka abin nan, ka je kai yanka, kai ma ba biyan haya kai ba, ba wani sayan ta kai ba, to wannan ya halatta. Don a nan ana son a yi balance ne, ya zama na cewa duk wahalan ya zama kusan iri ɗaya ne, kar a samu tafawuti. To amma in ya zama na gonan dai zama na ka ɗauke ta da haya da tsada, ko kuma kana da ita ne, ka saye ta ne, ko mai kima ce, to ba za a ce kuma Wai ku yi tarayya a iri da shanu da gona da aikin gona ba, kai kuma ka samu ƙarin gona, ai aikinka ya fi nasa yawa kenan. Sai dai idan gonan dama available ka same ta, ba wani mai arha ce, ba wani wahala kai ka same ta ba. To idan wannan ne ya halatta. To za mu tsaya nan insha Allah, rana ta sai mu ci gaba da mu ƙarisa babin, mu ci gaba da ɗaya babin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.